Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Zaitun, wallafar Aisha Muhammad Alto. A gefen su Zaid da Zaitun kuwa gaba ɗaya hankalinsu ya ɗauke, suna can cikin yanayi mai masifar daɗi, suna gudanar da tsabtatacciyar soyayyarsu mai matuƙar armashi da tsayawa a zuciya. Sosai suka raya wannan dare mai cike da tsantsar tarihi da wanzar da farin cikin da suke burin yanayinsa ya dawwama a gare su ba tare da ya gushe ba. Wanda kuma hakan ya sa sosai suka sake kafa sabon tarihin zamantakewar su da soyayyarsu a wannan dare, wanda har zai gani yake yi kamar asuba ta yi masa sauran zuwa saboda tsananin shauƙi da muradin da yake jin sa a ciki har lokacin. Domin irin yanayin sanyin asubar da yadda komai ya wakana tsakaninsu a wannan dare, sai abin ya kasance a gare shi tamkar irin sabon yanayin da suka tsinci kansu a cikin shekarar da ta gabata. A lokacin da yake a matsayin ango, ita kuma take a matsayin amarya. Rungume take kama jikinsa tana bacci har aka kira sallar asuba. Ganin yadda take sauke numfashi ne da ajiyar zuciya a hankali a hankali yasa ya dan janye ta kaɗan daga jikinsa ya kwantar da ita a gefe. Kana ya jawo lallausan bargonsu ya lallaɓe mata jiki da shi. A hankali ya duko kansa ya sumbaci goshinta da kumatunta zuwa wuyanta, sannan ya sako daga kan gadon ya nufi banɗaki. Sai da ya yi wanka sannan ya ɗauro alwala. Yana fitowa daga banɗakin kuma ya je har an tada sallah a masallaci. Don haka gurguje ya tsane jikinsa, ya zura wata farar jallabiya mai taushe, fesa turare, kana ya shimfiɗa da ruma ya kabbara sallah. Bayan ya idar ne ya yi azkar ya miƙe. Hannunsa riƙe da casbaha ya ninke da dumar ya ajiye, kana ya nufo inda take ya hayo kan gadon ya zauna kusa da ita. Ya zuba mata kyawawan idanuwansa ƙuri yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta ƙara wani irin haske da ƙyallin kyawu. Ga wasu ƙananan gashi da suka kwanta lub a saman goshinta, sai kyakkyawar fuskarta ta ƙara fitowa ras ta yi wani irin fayau abin gwanin ban sha'awa. Wani irin shauƙi da muradi ya ji lokaci guda yana ƙara bijiro masa, sumbatar ta yayi a hankali yayin da kuma a zuciyarsa yake ji kamar yana buƙatar ta. A hankali ya janye bargon da ya lulluɓe mata jiki, duka zatansa kuma bacci take yi domin idanuwanta a lamshe suke. Bakinsa ya kai a hankali ya sumbaci haɓarta zuwa bakinta kafin ya ɗago ya cusa hannunta cikin lallausan gashin kanta mai laushi da santsi. Ya fara shafawa a hankali yayin da kuma gefe ɗaya yake hura mata iskar bakinsa a kunnenta. Mutsu-mutsu ta fara yi a hankali tana dariya ƙasa-ƙasa, ganin haka yasa ya miƙe da sauri ya ɗauke ta cak ya nufi banɗaki da ita. Shine ya zage ya taimaka mata ta yi wanka tare da alwala, kana ya ɗaura mata tawel ya kamo ta suka fito. Ganin lokacin sallah yana wucewa ne ya sa tana fitowa a gaggauce ta shafa mai, kana ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa ta buɗe ta ɗauko wata doguwar rigarta a cikin kayan da take bari a ɗakinsa ta zira. Kana ta saka hijabi ta shimfiɗa darduma bayan ta fesa turarensa ta kabbara sallah. Ko da ta idar kuwa ta jima zaune kan dardumar tana azkar. Bayan ta yi addu'a ta shafa ta miƙe riƙe da darduma a hannunta tana ƙoƙarin linkewa ta ƙarasa gabansa inda yake zaune a bakin gado da casbaha riƙe a hannunsa yana ja. Durƙusawa ta yi a gabansa cikin ladabi da nutsuwa da tsantsar nuna soyayya da kulawa ta ce, "Barka da safiya Zauj. Fatan ka tashi lafiya, ya gajiyar aiki?" Ajiye casbahar yayi a gefe, kana ya mika hannu ya ɗago ta tare ɗaura ta akan cinyarsa. Tsira mata idanu yayi yana kallon ta. Wani irin nishaɗi yake jin sa ciki a duk lokacin da suke tare. A hankali ya sa yatsansa ya ɗan shafi kyakkyawan labbanta masu sheƙi yana faɗin, "Lafiya alhamdulillah yar aljanna, ya take gajiyar?" Ya faɗa yana mai kai fuskar sa wuyanta yana shakar da daɗin ƙamshin turarensa da ta fesa. Jikinsa ta ƙara shigewa tare da rungume shi ƙamƙama ƙirjinta tana faɗin, "Alhamdulillahi mijina, gajiya kam ta bi lafiya," ta faɗa a hankali tare da cusa kanta ƙirjinsa tana murmushi. Dago kanta yana murmushi ya ce, "Allah ya miki albarka, ya ba mu zuri'a ɗayi ba waɗanda za mu yi alfahari da su a rayuwarmu." Da amin ta amsa tana wani ƙara shigewa cikin jikinsa. Sai dare a haka kafin ta zame ta sauka daga jikin nasa tana faɗin, "Ina zuwa Zauj." Ta faɗa ba tare ta jira cewarsa ba ta juya kai tsaye ta fice daga ɗakin. Kwar ta juya binta yi da kallo lokaci ɗaya yana sauƙi ajiyar zuciya kafin ya zame a gefen gadon ya kwanta rigingine yana shakar kamshin da ta bar mai a ɗakin. Babu daɗewa sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da wani ɗan madaidaicin faranti. Daga kwancen yake binta da ido har ta jawo wani ɗan ƙaramin center table da ke gefe ta ɗora farantin a kai. Kafin ta ɗago kai fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallonsa ta ce, "Ga shayi ka sha kafin na haɗa mana breakfast kaji." Makale kafaɗar sa yayi yana faɗin, "Yanzu ƙarfe nawa da kike maganar tafiya ki bar ni tun yanzu? Ko kin manta yau Asabar ne ba ranar aiki ba ce? To ni dai ban yarda ba, kawai ki zo ki ji da ni."
Ya faɗa cikin taushin murya yana wani tsatsare ta da kyawawan manyan idanuwansa. Tur ɗan ƙaramin bakinta gaba ta yi tana kwaɓe fuska kafin ta ce, "Haba mana Zauj, ba fa mu kaɗai ba ne a gidan. Ko ka manta ne yau Asabar Nadiya na da Islamiyya ƙarfe 8 na safe? Kaga ya kamata in haɗa mata breakfast da wuri ta ci kafin lokaci yayi ko?" Lokaci guda ya haɗe rai yana wani yatsa da fuska kamar an ambaci kashi ko kuma ya ga wani abin kyama a gabansa. Ganin yadda ya yi ne ya sa ta dawo kusa da shi da sauri, ta zauna ta shige jikinsa ta kankame shi tana shafa lallausar sumar kansa wadda ko da yaushe take shan gyara da mayuka masu matuƙar tsada da kyawu. Dago fuskar ta yayi tare da ɗora bakinsa daidai saitin kunnenta ya fara yi mata magana cikin wani irin salo mai kashe jiki. Tuni jikinta ya mutu, ta ƙara shigewa jikinsa tare da rukunkume shi. Gefen wuyanta ya ɗan shafa a hankali, kana ya ɗora gashinsa akan nata ya haɗa fuskar su guri ɗaya. "Tell me, me yasa kike son tafiya ki bar ni bayan kin san ina tsananin buƙatar ki a kusa da ni a daidai wannan lokacin? Ko so kike ki bar ni cikin kaɗaici ne?" Girgiza kai ta yi a hankali kafin ta ce, "Breakfast zan mana Zauj, yanzu nan zan gama insha Allah in dawo kaji." Sake matso da ita jikinsa yayi sosai ya rungume ta yana faɗin, "Ki kula da mijinki da ke buƙatar kulawarki a yanzu. Breakfast ɗin kuma ki bar shi sai an jima, kin ji ko?" Daga kai ta yi da sauri ta kalla agogon bangon da ke makala a ɗakin, ƙarfe 6 ne da minti 50. Wani irin zamewa ta yi ƙasa tare da kashe masa ido ɗaya tana dariya. Da sauri ta miƙe tsaye ganin ya taso zai nufo ta, ta nufi ƙofa da hanzari tana faɗin, "Sorry Zauj, ina zuwa kaji, amma ka tabbatar ka sha shayin nan kafin na dawo. Idan ba haka ba idan na dawo zan yi maka ɗora." Ta faɗa tare da yi masa alamar sumbata, kana ta fice daga ɗakin tana masa dariya. Zubewa ya kan gado yana mai jin wani irin tsananin farin ciki da alfahari yana ƙara mamaye dukkan zuciyarsa da gangar jikinsa. Tabbas shi mai sa'a ne a rayuwa, Allah yana son sa da rahama da ya mallaka masa wannan kyakkyawar lu'ulu'un a matsayin matarsa. Shi yasa a kullum cikin godewa Allah yake da ya cika masa burinsa, ya bashi abin da yake tsananin so da kuma ƙauna a rayuwarsa. Tashi yayi ya ƙarasa gaban center table ɗin ya ɗauko kofin shayi, a hankali ya koma bakin gadon ya zauna. Lokaci ɗaya ya kai kofin bakinsa yana sakin murmushi. Ya ɗan soma kurɓar shayin a hankali a hankali yana lumshe manyan kyawawan idanuwansa. Ita kuwa Zaitun tana sakkowa ƙasa bata tsaya wani ɓata lokaci ba ta shiga kicin. A gurguje ta kunna gas ta ɗora ruwan zafi. Dandanan ya tafasa ta juye a wani ƙaramin flas mai kyau, sannan ta ɗauko kofi da kayan ti ta ɗora akan wani ɗan faranti. Tsayawa ta yi a ƙofar ɗakin ta sa hannu a hankali ta fara ƙwanƙwasawa. Jin shiru babu motsin kowa ne ya sa ta ƙara gyara riƙon farantin da ke hannunta tana murmushi take faɗin, "Kar da ya ce yau kun makara ba ku tashi da wuri ba. Gashi har ƙarfe 7 ta yi." Ta faɗa a lokacin take ƙara ƙwanƙwasa ƙofar da ɗan ƙarfi. Jin shiru har lokacin ba a buɗe ba ne ya sa ta murɗa handle ɗin ƙofar lokaci ɗaya tana cewa, "Anya lafiya kuwa yau? Asma'u, kina lafiya? Ina Nadiya?" Ta ƙarshe maganar tare ɗan jijjiga ƙofar da ƙarfi ta yadda za su ji bugun sosai, yayin da kuma take jin zuciyarta na ɗan harbawa. Daidai lokacin ne kuma ta jiyo muryarta daga can cikin ɗakin cikin ƙosawa tana faɗin, "Lafiyar mu ƙalau fa, muna nan zuwa, yanzu nan za mu fito." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali kafin ta ce, "To alhamdulillah, dama tea ne na kawo wa Nadiya ta sha kafin ta wuce makaranta. Idan na gama breakfast ɗin kuma sai direba ya je ya kai mata. Dan na san kafin na gama haɗa breakfast ɗin lokaci ya ƙure, shi yasa na dafa mata ruwan zafi ta fara shan tea tukunna." Dan saurarawa ta yi tana jiyo muryarta daga cikin ɗakin inda take faɗin, "Okay, mun gode. Ajiya nan zan zo na ɗauka." Shiru ta yi tana nazari kafin ta duka a hankali ta ajiye farantin a ƙofar ɗakin. Ta juya zuciyarta cike da tunanin sauyin yanayin nata. Buɗe ƙofar da aka yi ne kuma ya sa ta ɗan juyowa a hankali. Asma'un ta gani ta leƙo da kanta daga cikin ɗakin tana waige-waige. Sai kuma ta ga ta ɗauki farantin da sauri ta mayar da ƙofar garam ta rufe. Kada kai kawai ta yi ta juya ba tare ta kawo komai a ranta ba, ta koma kicin ta fara ƙoƙarin haɗa musu breakfast. Cikin awa ɗaya ta gama komai ta jera dining, kana ta wanke abubuwan da ta yi amfani da su duka ta mayar da komai ma'ajiyarsa, sannan ta dawo ta goge kicin ɗin wanda ya yi fes kamar ba ya aikin komai a cikinsa ba. Fitowa ta yi daga kicin ɗin wanda kuma fitowarta ya yi daidai da fitowar Asma'u daga ɗaki, hannunta riƙe da na wata 'yar kyakkyawar ƙaramar yarinya wacce shekarunta ba za su wuce 4 zuwa 5 ba, jikinta sanye yake da kayan makarantar Islamiyya. Tana ganin su ta sake murmushi tana cewa, "Oh, Princess Nadia, za a tafi makaranta ne?" Ta faɗa cikin nuna tsantsar kulawa da shaƙuwar da ke tsakaninsu da yarinyar tana dariya. Murmushi mai cike da jin daɗi yarinyar ta yi, kana ta zame hannunta a na mamanta ta kwasa da gudu, ta ƙarasa inda Zaitun ɗin take tsaye, ta ware mata duka hannayenta. A guje ta afka jikinta ta rungume ta, cikin jin daɗi da son yarinyar ta ɗaga ta sama ta rungume ta a jiki tana murmushi.
Cikin wani irin yanayi Asma'u ta ƙaraso gare su, fuskar ta ɗauke da murmushi wanda iyakacinsa saman leɓanta ne, ta ce, "Barka da safiya ‘yar uwa, fatan kun tashi lafiya, ya kwanan yayana?" Fuska ɗauke da murmushi Zaitun ta ɗago tana kallanta kafin ta ce, "Alhamdulillah, lafiya lau muka tashi, ya kwanan princess ɗina?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana tsira mata idanu cikin nazarin yanayin da fuskar ta ga kamar a kumbar take. Ganin irin kallon da Zaitun ɗin ke mata ne ya sa ta miƙa hannu da sauri ta karɓi Nadiya tana faɗin, "Lafiya lau ta tashi, zo nan mu tafi, kar ki ƙara yin wani lattin," ta faɗa tare da sa hannu ta karɓe ta hannun Zaitun ɗin da ta saki baki galala tana kallon ƙananan idanun Asma'u da suka yi wani irin kaɗawa suka yi jajar, alamar ta sha kuka ta ƙoshi. Ga fuskarta da ta ci uban mai duk ta yi jajar, ta yi wani irin dabbare dabbare. Fahimtar irin kallon ƙurillar da Zaitun take mata ne ya sa ta sa hannun hijabin da ke jikinta ta ɗan rufe gefen fuskarta da shi tana ƙaƙalo murmushin yaƙi. Girgiza kai kawai Zaitun ɗin ta yi kafin ta juya kai tsaye ta nufi kicin tana faɗin, "Bari in ɗauko mata breakfast ɗin ta tafi da shi tunda na riga da na gama." Ta ƙarashe maganar tana shiga kicin ɗin ta ɗauko wani madaidaicin kwano mai ɗauke da wata 'yar ƙaramar kula da jog a ciki ta fito. Miƙa mata ta yi tana faɗin, "Gashi princess, sai kun dawo ko? Allah ya tsare. A gaida Malam Sule, kuma ki yi karatu sosai, kin ji ko?" Kai ta jinjina mata ta karɓi kwandon ta riƙe hannunta tana murmushi. Ita kuwa Zaitun juyowa ta yi ta kalla Asma'un da ta kamo hannun Nadiya ta juya suka nufi ƙofar fita daga cikin falon. Fuska ɗauke da murmushi Zaitun ɗin ta kalle ta kafin ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." Kai kawai ta jinjina mata kana suka fice daga falon. Ba ta ɗauki hakan a komai ba, ita ma ta juya ta haura sama zuwa bedroom ɗinta. Kai tsaye tana shiga ban ɗaki ta wuce, ta yi wanka ta fito. Sai da ta mulke ilahirin jikinta da turare ciki da waje. Sannan ta samu wata doguwar riga mai shegen kyau da tsada kamar wedding gown ta saka kalar pink, ta ja dan duwatsu baja-baja kamar wata sarauniya. Zaitun akwai sirrin kyawu da iya ado. Gashi duk shigar da za ta yi sai ta ƙara fito da ita ta yi mata kyau. Kicin ɗin da ke falon ta shiga ta buɗe firij ta ɗauko haɗin madar shanu da zuma da take sha a kullum da safe kafin ta karya. Sannan ta mayar da robar ta fito ta zura takalmanta masu taushi da kyau kalar rigar ta fice ta nufi bedroom ɗinsa. Cikin wani irin tako mai matuƙar ɗaukar hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin nasa. Daidai lokacin shi kuma Zaid ya sake yin wanka ya gama shiryawa kenan cikin wasu tsadaddun ƙananan kaya masu taushi da kyau. Yana tsaye a gaban katoton madubin da ke makale a bangon ɗakin yana taje lallausar sumar kansa da ta sha gyara sai kyalli take yi. Jikinsa kuwa sai fitar da wani sassanyen kamshi mai daɗi yake yi. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga cikin ɗakin tare da mai da ƙofar ta rufe. Daddaɗin ƙamshin turarensa da ya gauraya da numfashinta ne ya sa ta limshe kyawawan idanuwanta tare da jin wani sassanyen numfashi, kana ta buɗe idanuwan nata ta soma ƙare masa kallo. Komai nasa mai kyau ne, tamkar shi yayi kansa. Ga shigar da yayi ta baƙaƙen kaya sai ta ƙara fito da tsananin kyawu da kwarjini da haibarsa. Sau da yawan lokuta idan ta kalle shi ta tuna cewa shi ɗin mallakinta ne ita kaɗai, sai ta ji ta wata daban a cikin wannan duniyar. Takan ji kanta a matsayin wata halitta wacce tafi kowace mace dace da sa'a a duniya. Sai dai a wasu mabambantan lokutan kuma takan ji babu daɗi a ranta idan ta tuna akwai kaddara, kuma tabbas ta san za ta iya zuwa wa bawa a yadda bai taɓa tsammani ba. Amma ita ta takaddarar a kullum tana roƙon Allah da ya sa kar ta zo mata da salon wasa da rayuwarta, domin duk ranar da aka ce wata kaddara ta gifta tsakaninsu, to ko ta tabbatar da ta yi bankwana da farin ciki kenan na har abada, don ba ta jin akwai kaddar da za ta gifta tsakanin su ba ta yi sanadiyar rayuwarta ga baki ɗaya ba. Don haka a kullum take roƙon Allah akan ya sa kaddarar su ta zo musu da sauƙi, saboda ta san komai zai faru mara daɗi in dai a tsakanin su ne, to ta gwammace a ce ba ta raye tun kafin zuwan wannan ranar da lokacin. Wani sassanyen numfashi mai haɗe da ajiyar zuciya ta sauke, kana cikin sanyin yanayi da mutuwar da jikinta yayi ta taka a hankali ta isa gare shi. Jin motsinta ne kuma ya sa shi juyowa da sauri lokaci ɗaya yana ajiye matajin da ke hannunsa. Ita kuwa Zaitun tana ƙarasowa ta bayansa ta je ta tsaya tare da ɗora kanta a gefen kafaɗarsa. Ta zagaye duka hannayenta akan cikinsa. Ɗago kansa yayi ya kalle ta ta cikin madubin, ta kashe masa ido kana ta saki murmushi. Lallasan tafin hannunsa ya sa ya shafi gefen fuskarta. A hankali ta kamo tafin hannun nasa ta kai daidai saitin bakinsa ta ɗan sumbata. Murmushi mai cike da nishaɗi yayi, kana ya kamo hannunta ya zagayo da ita gabansa, ya zamana suna fuskantar juna. Idanunsa ya tsira mata yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta yi fayau, ga kyawawan zarazaran gashin idanuwanta wanda suka yi gazar-gazar kamar ta saka eyelashes, sai suka ƙara wa kyakkyawar fuskar ta tsantsar kyawu da ɗaukar hankali. Hannunsa ya sa ya ƙara matso da ita sosai jikinsa, lokaci ɗaya yana ƙarewa shigar ta kallo. A hankali ta ɗora kanta a ƙirjinsa tare da lumshe idanuwanta tana shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa da take tsananin so.
Ɗan ɗago kanta yayi a hankali ya sumbaci saman idanuwanta, kana ya sake mai da ita ya rungume ta kamkama jikinsa, yana mai jin saukar ɗumin numfashin ta gefen wuyansa. Ɗago kai ta yi ta kalli kyakkyawar fuskarsa da ta yi wani irin fayau da ita, sai wani irin ƙyalli take yi da ɗaukar ido. Ta kalle shi da idanuwanta, wanda shi ma ɗin ita yake kallo da idanuwansa da ke wani irin limshewa kamar mai jin bacci. Turo ɗan ƙaramin bakinta gaba ta yi kafin ta ɗan shagwaɓe ta ce, "Me kake kalla ne haka, Zauj?" A hankali ya ɗan shafi saman labbanta da ke ƙyalli saboda man bakin da ta shafa musu. Kana a narke ce, "Kyakkyawar mata ta mana, 'yar aljanna nake kallo, domin idan tana gabana ba ni da wani abin kallo da ya kai min ita, balle har ya fita. Shi yasa koyaushe ba na taɓa gajiya da kallonta." Ya faɗa tare da limshe idanuwansa a hankali, kana ya ja wani dogon numfashi tare da kusanto da fuskarsa kusa da tata. A hankali ya sauke tausasan labbansa kan nata cikin wani irin salo, yana ƙoƙarin haɗe bakin su guri ɗaya. Da sauri ta kalle shi tana wani irin kwaɓe fuska kafin ta ce, "Ni dai kar ka ɓata min kwalliya ta, Zauj." Tamkar ƙaramin yaro haka ya girgiza mata kai kafin ya ce, "A'a, ba zan ɓata miki ba, kaɗan kawai zan ɗan lasa, kin ji?" Cike da mamaki ta ce, "Kaɗan lasa kuma sai ka ce wani zuma?" Tamkar yaro ƙarami haka ya sake gyaɗa mata kai yana cewa, "Zaƙi da garɗinsa ai ya fi zuma daɗi. Please ki bar ni ɗan lasa kaɗan, kin ji 'yar aljanna ta?" A shagwaɓe ta ce, "Ni dai kawai a aka bari sai an jima." Ya ce, "To ni kuma yanzu nake so." "Ai na ce miki kaɗan zan ɗan lasa, ba da yawa ba." Ya faɗa a hankali tare da zuba mata idanu yana wani limshe idanuwansa. Ganin inda ya zuba wa idanu ya sa ita ma ta kalli gurin. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, sai ta ga ya wani shagwaɓe fuska ya langwaɓe kai kamar maraya. Saurin girgiza masa kai ta yi tana turo baki kafin ta ce, "Mu je ka ci abincin ka kar ya huce, kaji?" Ta faɗa cikin yin ƙasa da murya tana ƙoƙarin kamo hannunsa. Saurin janye hannuwansa yayi a nata yana wani kwaɓe fuskarsa sai ka ce wani ɗan yaro ƙarami. Ya ce, "Ni dai ki bar ni sai na gama ganin kwalliya kuma na ba da tukuici tukunna." Maraice murya ta yi kafin cikin lallashi ta ce, "To na ji, mu je ka ci abincin tukunna sai ka ƙara ganin kwalliyar tawa da kyau." A hankali ya ɗan kalle ta a narke ya ce, "Kin tabbatar?" Da sauri ta gyaɗa masa kai kafin kuma cikin tabbatarwa ta ce, "Sosai, har sai ka gaji da ganin kwalliyar tawa ma." Ta faɗa tare da tsira masa idanu lokaci ɗaya tana aika masa da wani irin sirataccen kallo mai cike da tsantsar ƙaunarsa da kuma soyayyarsa. Gyaɗa kansa kawai yayi ba tare da ya koma sake kallonta ba, ya juya bayan ya riƙo hannunta ya riƙe a nasa suka fice daga ɗakin. Lokaci ɗaya suna sakar wa juna wani kyakkyawan murmushi mai sanyaya zuciyar masoya da saka shauƙi da ƙaunar juna. Ko da suka fito falon kuwa, kai tsaye dining area suka nufa, ta ja masa kujera ya zauna, haɗa masa komai ta yi, kana ta tura gabansa ta ce, "Gashi," ta faɗa tare da miƙa masa fork ɗin da ke hannunta. Ganin ya ƙi karɓa ne kuma ya sa ta yi murmushi tare da jan kujera ta zauna a kusa da shi tana faɗin, "Menene ya faru kuma, Zauj?" Ɗan kallon ta yi a shagwaɓe yana wani langwaɓe kai bai ce mata komai ba. Gane nufinsa ne ya sa ta ƙara matso da kujerar ta kusa da tasa. Kana ta ɗauki cokalin ta fara ɗiban soyayyen dankali da ƙwan ta saka masa a baki yana taunawa a hankali. Fuskarsa ɗauke da murmushi ba tare da ya ankara ba ya ci abincin nan da yawa. Ta haɗa masa tea mai kauri ta bashi ya karɓa, sai da ya shanye tas sannan ya miƙa mata kofin ta karɓa ta ajiye. Kana kuma ta jawo plate ɗin dankali da ƙwan da ya rage gabanta ta soma ci. Ta ɗebo dankalin kenan za ta kai bakinta, da sauri ya riƙe mata hannu ya karɓi cokalin ya shiga bata da kansa, tana karɓa cikin nutsuwa yayin da kuma a gefe guda take ƙarewa kyakkyawar fuskarsa kallo. Sosai ta shagala da kallonsa domin komai nasa kullum ƙara burge ta yake yi, musamman lallausan sajensa da ke kwance luf akan kyakkyawar fuskarsa. Idanunta ta lamshe a hankali tare da sauƙi ajiyar zuciya, cikin mamaki ya tsaya yake kallonta ganin tana sakin murmushi ita kaɗai. Hakan ya sa shi matso da fuskarsa gab da tata yana ƙoƙarin sumbatar bakinta cikin shauƙi da nishaɗi. Daidai lokacin ne kuma Asma'u ta fito falon cikin shigar wani shegen material mai shara-shara wanda aka yi wa ɗinkin riga da skirt da ya matse ta sosai tamkar idan ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi za su yage. Sai ƙafarta kuma da ke sanye da wani dogon takalmi da ƙararsa duk ta karaɗe falon, sai wani ɗan yalolan gyale da ta yafa a kanta ta naɗe shi a kafaɗarta. Tana wani karairaya da taku ɗaiɗai ta ƙaraso dining area ɗin. A tare ga baki ɗayansa suka juyo lokaci ɗaya suka zuba mata idanu. Cikin faɗuwar gaba da takaici Zaitun ta shiga ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. A zuciyarta kuma tana mai ƙara mamakin sauyawar al'amuranta a cikin kwanakin nan. Ita kuwa Asma'u ganin duka idanuwansa a kanta ne yasa ta sauke idanuwanta ƙasa da sauri tare da canja yanayin tafiyarta.
Ta ƙara a nitse ta ɗan rusuna a gefen da Zaidu yake kafin cikin ladabi ta ce, "Barka da safiya yayana, fatan an tashi lafiya, yaya aiki?" A taƙaice Zaidu ya amsa mata da lafiya, yana faɗin haka kuma ya miƙe tsaye tare da ajiye cokalin da ke hannunsa yana faɗin, "Ni zan shiga ciki in jira ki baby, sai kin shigo." Daga haka kawai ya juya kai tsaye ya wuce sama. Da wani irin kallo mai cike da tsantsar sha'awa da soyayya Asma'u ta bishi, yayin da ita kuma Zaitun a hankali ta gyaɗa masa kai tana murmushinta mai kyau kafin ta ce, "Okay Zauj, gani nan nima yanzu nan zan shigo." Ta faɗa lokaci ɗaya tana raka shi da wani sihirtaccen kallo mai cike da zallar ƙauna da nuna shauƙin soyayyarta a gare shi. Sai da ta ga shigewarsa sannan ta ɗauke idanuwanta daga kansa, ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallon Asma'u, wacce gaba ɗaya hankalinta da tunaninta kacokam ya tafi akan Zaid, wanda tun da ya miƙe tsaye ta zuba masa ƙananan idanuwanta tana ƙarewa kyakkyawar surar jikinsa kallo. Sosai ta shagala da kallonsa kamar za ta cinye shi. Yanayin jikinsa da yadda fatar jikin nasa ke da kyau na ɗaukar hankali shine ke ƙara burge ta, don haka cike da yabawa take kallonsa. Fatar jikinsa na ɗaukar mata ido sosai saboda zallar hutu da jin daɗin da yake ciki. Idanu Zaitun ta zuba mata cike da mamaki tana kallonta. Ganin kuma gaba ɗaya hankalinta baya kanta ne, yana can wani guri daban. Hakan yasa ita ma ta juya ta kalli gurin da take kallo don ganin abin da ya shagaltar da ita, ya kuma ɗauke mata hankali gaba ɗaya irin haka. Idanu Zaitun ɗin ta zazzaro cikin tsantsar mamaki da al'ajabi take kallon Asma'u, wacce gaba ɗaya bata ma san tana yi ba. Tana can kallon ƙofar bedroom ɗin Zaid, tana ji kamar ta tashi ta bi shi. Lokaci guda Zaitun ta ji wasu irin abubuwa na yawo a cikin kwakwalwarta. Daidai lokacin kuma da Asma'u ta farga, ta tuna da cewa a gabanta take, da sauri ta dawo da kallonta gare ta. Ganin kuma irin kallon tuhumar da Zaitun ɗin take aika mata ne yasa ta miƙe zarab daga durƙushen da ta yi tana ɗan soshe-soshen rashin gaskiya. Kana ta hau gyara gyalen da ke jikinta cikin kame-kame tana faɗin, "Yar uwa, ya ƙoƙari, ya kuma hidima, muna matuƙar godiya fa, Allah kuma ya biya ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da arziki ya sa ku fa haka." Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya cikin kame-kame tana kallon wani guri daban. Idanu kawai Zaitun ta sakar mata tana kallonta, kafin kuma a hankali ta ɗan nisa tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah, amin ya hayu ya qayyum, amin ya Allah. Amma don Allah daga yau kar ki sake yi min godiya, saboda dukkan abin da muke yi miki muna yi ne saboda Allah, ba domin muna buƙatar godiyar ku ba." Da sauri ta girgiza kai tana faɗin, "Godiya dole ce a gare mu mu yi muku ita Zaitun, domin kun gama mana komai a rayuwa. Babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da gidan aljanna, ya kuma ba ku ‘ya'yan da za su yi muku kuma." Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya tana share ƙwallar da ke ƙoƙarin zubo mata. Saurin miƙewa Zaitun ɗin ta yi daga inda take, ta zagayo gabanta ta riƙo hannayenta, ta jawo ta gaban kujera ta zaunar da ita tana faɗin, "Ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Zauna ki karya, ni zan haura sama gurin yayanki." Ta faɗa tare da jawo kula da flas ɗin ruwan zafi ta dirya gabanta. Kana ta ajiye mata plate da cokali ta ce, "Oya, zuba abinci ki cikin ci, maza ki ci ki ƙoshi. Idan kika gama kuma ki koma ɗaki ki yi kwanciyar ki, ke ma ki huta, kafin kuma princess ta dawo daga makaranta ta zo ta biwaye mu da ƙiriniyarta." Ta faɗa mata hakan cikin kulawa tana murmushi. Ita ma murmushin ta yi mata kafin ta jawo kular ta buɗe ta ɗebi dankali da ƙwan ta zuba a plate ta soma ci. Ita kuwa Zaitun wucewa ta yi ta haura sama kai tsaye ta shige bedroom ɗin Zaid. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.